A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbis samawati wal ardi wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minina. Alhamdulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa masu sauraron mu, barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake saduwa a wannan channel mai albarka. Muna ma yan uwa fatan alkhairi da fatan kowa ya wuni lafiya kuma cikin ƙoshin lafiya. Insha Allahu ta'ala a yau da yardan Allah da izinin Allah tare da taimakon Allah ga mu ɗauke da sirrin da 'yan uwa suke ta buƙata kuma suke jira da izinin Allah. Sakamakon yadda 'yan uwa suke ta tambaya da kuma son su yi amfani da wannan sirri, to shi yasa muka kawo shi da izinin Allah a cikin wannan gida. Wannan sirri na kiran aljana Maimuna ne domin samun manyan kuɗaɗe ko biyan buƙatan da ta gagara ko yin wani aiki da ya gagari wasu hadimai ko yin wani buƙata da ta gagara ko samun wani abu da ka daɗe kana buƙatan ka samu baka samu ba. To insha Allahu ta'ala shi wannan sirri insha Allahu idan an yi amfani da shi cikin sauƙi a rana guda za a samu biyan buƙatan da sai an yi mamaki da izinin Allah. To amma kafin mu shiga cikin bayanin wannan sirri, idan yau ne farkon zuwan ka wannan channel mai albarka, to ka danna mana alamar subscribing domin ka zama ɗaya daga cikin mabiya wannan channel mai albarka. Sannan ka danna alamar liking, ka danna alamar sharing zuwa ga 'yan uwa domin su ma su amfana. Insha Allahu ta'ala wannan sirri kamar yadda kuke ganin shi, sirri ne da Yahudawa ne suke amfani da shi. Sakamakon mun ba da sirri na aljana Maimuna, 'yan uwa suna so su aikata shi sakamakon jin da suka yi an ce akwai hatsari a kan shi, to shi yasa ba su yi ainihin aikatawa ba. To amma insha Allahu ga sirri na Yahudawa wanda za a kira ta ta wata siga ne daban wadda za ta zo ta zama kamar baiwarka kuma ta biya maka buƙatanka nan da ka kira ta cikin minti da bai wuce minti 30 ba ga mai saurin wuridi da izinin Allah. Kuma shi wannan sirri abin da ya sa 'yan uwan da suka ta tambayan mu ban ba su shi ba. Sakamakon ire-iren wannan sirri gaskiya ba ma fitar da shi har mu ba da shi, domin yadda muka ga wasu 'yan uwa na muna sai mu ɗauki sirri mu ba su, sai su ɗauka su kai wata midiya nasu kuma su canza bayani akan wannan sirri da muka ba su, sannan su cuci wasu 'yan uwa daga cikin almajirai. Shi yasa ba mu ba da wannan sirri ba. To amma insha Allahu to saboda a channel ne, to kaga za mu fito mu yi bayanin shi a 'yan uwa gaba ɗaya su ji, kuma wasu 'yan uwa ma su yi sharing nashi zuwa ga wasu group group domin a amfana. Da fari kafin mu shiga cikin bayanin wannan sirri, ya kai ɗan uwa ka sani cewa a shi wannan haraka idan kana neman biyan buƙata a kansa, to dole ka dage, juriya, dauriya, juriya da jarumta. Lallai insha Allahu idan aka dage kuma aka yi abin da ya dace, to za a samu biyan buƙata da izinin Allah. A bayan haka shi wannan sirri da muka fito da shi, ba za ka sayi turaren ₦5 ba. Eh, sannan kuma abin da ake buƙata gari ka ƙwai kawai na kaza ake buƙata ka samu. Walau na agric ne, walau na Hausa ne, shi ake buƙata. Ba a buƙatan cewa sai ka sayi wani turare kafin ka fara wannan aiki. Kamar yadda muka ga wasu 'yan uwa za su ɗauko aiki sai a ce sai an sayi wani turaren 100,000 kaza, turare har na miliyan 1. To kada ka wahalar da kanka a wajen sayan wa'innan turaruka. Eh, lallai insha Allah. To yadda ake yin wannan aiki ga bayanin shi kamar haka. To amma 'yan uwa sun sani cewa ire-iren wannan sirri ba ma fitar da shi mu ba da shi, sai dai mu yi bayanin yadda ake yin shi. Idan kaga kana iyawa to kana iya samun mu ka mana magana ta WhatsApp mu maka bayanin shi, zaka biya abin sadaka. Ba wata ƙarya da za mu maka ko wasu 'yan kame-kame. Eh, abinda in za a yi abu da mutum to a gaya mashi gaskiya, da a zuwa baka sirri ba a cika ma bayanin shi ba ka ji ka ta wahala, gara a gaya maka gaskiya. Eh, lallai insha Allah wannan sirri ba za mu ba da shi ba sai an biya abin sadaka ga wanda yake buƙata. To saboda haka insha Allahu bayan ka samu ƙwanka ga bayanin sirrin kamar haka. Bayan ka samu ƙwanka za ka samu waje keɓantacce, keɓantaccen waje. Eh, bayan ka samu waje keɓantaccen waje a bayan gari ya yi cif. Aikin ba shi da wahala kuma wallahi Wannan aiki da kuke gani, duk wanda ya yi shi, ko mahaukaci ya yi shi, ko wawa ne, wannan aiki na Yahudawa ne. Ko wawa kake, ko mahaukaci kake, ko ma baka taɓa yin karatu ba, ka yi shi sai ya tashi, kuma sai ka samu biyan buƙatanka. To bayan ka samu ƙwanka, gari ya yi cif, sai ka zo ka a wa'innan talasiman za a rubuta su a jikin ƙwai. Bayan an rubuta wa'innan a jikin ƙwai, za ka samu wutanka na garwashi ne, a'a hasa wuta za ka yi na itace. Sai baccin ka rubuta wa'innan talasaman a jikin ƙwan, sai ka ɗauki ƙwan ka aza shi a wuta. Eh, kun san dai ƙwai idan yana a jikin wuta, in dai ba an taɓa shi ba ne, to ba zai fashe ba. To za ka kama karanta wannan azima da kake a za mu bayar. Za ka karanta ta ƙafa 21 kacal ake buƙata. To idan ka karanta ƙafa 21, wannan hadima za ta bayyana a gare ka. Za ta bayyana a gare ka. Wannan dole ne sai ta bayyana. To idan ta bayyana, za ka ɗauki wannan ƙwan ka fasa shi da hannunka na hagu, sai ka ɗauki wannan ƙwai ka miƙa mata. To za ta tambaye ka me kake buƙata, za ka faɗa mata abin da kake buƙata. Wani abu na ban mamaki, kowace irin buƙata ne, wallahi a ranan, a lokacin da ka yi maganan, a lokacin za ta biya. To saboda haka ‘yan uwa, wanda yake ganin abu kamar ba zai yiwu ba, to gare ka ne ba zai yiwu ba. To idan aka zo a maganan hadimai ko aljanu, to sun wuce sanin ka, kuma sun wuce sanin abin da ka sani zai yiwu ko ba zai yiwu ba. To saboda haka ‘yan uwa, ka yi sani cewa dukkanin abin da kake gani a wanda kake ganin cewa wata buƙata naka wadda za ka yi shekara ɗaya kamun ta biya, to su suna iya biyan ta a cikin lokaci kaɗan, kamar irin abin da bai wuce minti 10 ba, ko bai wuce minti 5 ba, ko bai wuce sa'a ɗaya ba. To abu ne wanda Allah ya ba su, kuma wanda kai baka samu ba, to amma kai ka samu irin naka wanda Allah ya baka. To saboda haka ‘yan uwa, insha Allahu ta'ala, wannan bayanin sirrin kenan. Kamar yadda ‘yan uwa suna ta tambaya na ya za su gabatar da wancan aiki, ya za su gabatar da wancan aiki, ya musu wahala, ya musu wuya. To shi yasa na kawo wannan sirri. Eh, insha Allahu ta'ala, wanda suke tare da mu, insha Allahu ga shi bayanin sirrin kenan. Wanda ya ji yana iyawa, to zai iya yi mana magana mu ba shi wannan sirri. Wanda kuma ya ji baya iyawa, to wannan walillahi alhamdu, ba sai ka wahala ba. Dama aka ce mai ra'ayi, wanda ke da ra'ayin abun, to shine zai tuntuɓa ya yi magana, ba cuta ba cutarwa. Abu ne wanda aka samu a wannan sirri, za mu gaya muku ma a cikin littafin da yake yana cikin littafin Asararu Rauhaniya. Duk da cewa ba kowa ne ya san wannan littafin ba, to ga wanda yake da littafin direct kawai zai je ya duba, zai ga wannan sirri da izinin Allah. To saboda haka insha Allahu ta'ala ‘yan uwa, a nan za mu dakata. Akwai wani sirri shi ma makamancin shi da muke so mu kawo a cikin wannan gida. Saboda haka insha Allahu ‘yan uwa, a nan za mu dakata. Kada a manta da danna liking, sharing zuwa ga ‘yan uwa domin su ma su amfana. Masu neman ƙarin bayani ko wata tambaya suna iya mana magana ta WhatsApp ta wannan namba. Insha Allahu ta'ala za mu duba kuma mu ba su ansa kamar yadda suka yi tambayan su da izinin Allah. To saboda haka nan za mu dakata, kuma sai Allah ya ƙara dawo da mu ɗauke da wani sirri mai albarka. Da haka muke cewa ma'asalam, sai Allah ya ƙara dawo da mu cikin wannan gida mai albarka.